Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال إني ليوزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قال في النبي يعقوب عليه السلام ya gaya wa ‘ya'yansa ya ce inni ni ɗin nan la yuzinuniya abu ne wanda zai bani baƙin ciki an ta zabu bihi ku tafi da shi daji ban san inda yake ba, abu ne mai sa mini baƙin ciki. Dama yana tare da su su biyun nan marayu ne, uwarsu ta rasu. To saboda haka sai Allah ya sa masa soyayya su da tausayawa fiye da kowanne. Wai an tambayi Balarabe a yanka wani ko ya ce ƙarami har ya girma, marar lafiya har ran da ya warke, wanda ya tafi har ya dawo, matalauci har ya arziki. To saboda ƙanana ne ina jin tausayin su, yana son su biyun nan kaman fiye da yadda yake son sauran ƴan ga ƙanana ne ga kuma ne uwarsu ta rasu. La yuzin ne an tazabu bihi abu ne wanda zai bani bakin ciki in ba ku shi ku tafi da shi. La yuzin an tazabu bihi akhafu an yakula zibu wa antum anhu ghafilun. Ina jin tsoro kar ku je daji da shi wajen kiwo, sannan ku shagar da yin wani abu kura ta zo ta ɗauke mini shi. Abin da nake jin yake bani bakin ciki kenan nake kin ku tafi da shi.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. قالوا sai ‘ya'yan annabi Yaqub suka amsa masa, to sun samu wata ƙwaya kenan sun kira, kana jin tsoron kura ta cinye shi ko? Sai suka ce ai ya babanmu, qalu la naka lahu zibu wa nahnu usbatun, ga mu jama'a wajen mutum 10, sannan mu shagala mu bar wani ƙanin mu har kura ta zo ta cinye shi, ai mun zama masu asara kenan. Ya za mu shagala da shi mu manta da shi har kura ta zo ta cinye shi, ga mu jama'a masu ƙarfi, ba za mu yi haka ba.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
قالوا لئنك له ونحن إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Shikenan da suka tafi da shi, falamma zahabu bihi, da suka tafi da shi daji sai suka yanke shawara dai, tunda Yahuza ya ce kada a kashe shi, kada a kashe shi, bai yarda da a kashe ba, to shawarar su ta haɗu an yi tsalu fi ghayabatil jibbi, su jefa cikin duhun rijiya din, shine dai abin zartarwa. Sai suka tuɓe rigarsa suka jefa shi a cikin rijiya. Wa ajwa an yi fi ghayabatil jibbi, da aka jefa shi sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa wahayi na ilhama, ya magana da shi, ko ya sa mala'ika ya gaya masa wahayi na ilhama na irhama. Duk mutumin da zai zama annabi yakan akan nuna masa wata karama, amma ba a kiran abin karama, ya fi ƙarfin karama, ko bai kai mu'jiza ba, domin lokacin aika bai yi ba. Shi ne ake kiransa irhas, da ha babba da shadda yake rubuta shi irhas. To wa wahayna ilai, sai muka yi masa wahayi muka ce Yusuf kai haƙuri, abin da duk da suka yi maka la tunabbiyanna bi amri Wa hum la yash'uruna. Wataran sai ka mayar musu da wannan magana ta inda ba za su gane ka ba. Wataran sai ka gansu ba su san ka ba, kai ka san su. Sai ka ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun? Su ce innaka la anta Yusuf? Ka ce ana Yusuf hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wataran sai ka ga musu wannan, ya su kai haƙuri.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا وكنا صادقين.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Suka jefa ɗan uwansu a cikin rijiya. An ce lokacin shekararsa 12, an ce lokacin shekararsa 17. To na 17, na 12n nan dai zai fi kusa da sanuwa, domin wanda suka tsince shi sun ce ya bushire ya haza gulam, da ya kai shekara 17 ba za su ce masa gulam ba, sai su ce masa haza fatan ko haza shab. Kuma lokacin da ake jefa shi yana da shekara 12, ya fi kama da a jefa shi, domin in ya kai 17 to za a fafata da shi kamun a ɗauka a jefa shi ma dai ya riƙe wani a cikinsu tunda ƙarfinsa ya kawo inda 17 ne. Waja'u abahum isha'an yabkun, sun jefa shi a rijiya sai suka zo wajen ba isha'an da yabkuna suna kuka. Da ubansu ya ji hargowan kuka da daddare ya tashi, ce kai lahiya, me yasa, me ya faru gare ku? Wajen dabbobi ne abun ya faru? Suka ce ai baba abun ya fi ƙarfin maganar dabbobi. Menene, ina Yusuf tukuna? Yace ai maganar Yusuf ne, mun je muna guje-guje da tsalle-tsalle, muna koyon harbi, muna koyon guje-guje da tsalle-tsalle, sai muka bashi ya duba mana kayanmu, kamun mu dawo sai muka da kura ta cinye shi. Wannan ma ga rigar ma ga jini, sun yanka wani ɗan ƙaramin taure sun sa jini a jikin rigar. Da ya karɓi rigar ya ɗaga ya ɗaga ya duba shi, a amma ko na ga kura da dabara ta cinye min ɗana amma bata huda rigar ba. Wannan kura da dabara take. Fajawo abamu sha'an yakun qalu ya abana, suka ce ya babanmu, lokacin suke kuka kenan, inna zahamna mun tafi a daji, nastabiqu muna tsere tsere da juna wajen harbi da gudu da wasan dai motsa jiki na koyon yaƙi kenan. Nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina, sai muka aje Yusuf a wajen kayanmu, fa akalahu zibu, sai kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta mu'minin lana walau kunna sadiqina, mu yanzu abin da yake damun mu, mun tabbata kai ba za ka yarda da wannan magana da muka faɗa maka ba, ba za ka yarda cewa gaskiya ne muke faɗa maka, ko da mun faɗi gaskiyar inda ka daɗe kana shakkar ka bar mu mu tafi da shi, to za ka yarda wannan magana ba za ka ce ba gaskiya ba ne.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Wata rana wata mace ta zo ta yi ƙara a zamanin alƙadi Shuraih, a zamanin sahabbai kenan ko tabi'ai. Sai ƙara a za a yi shari'a sai ta fashe da kuka, tana kuka, sai abokin alƙalin sai ce ranka ya daɗe wannan kai mata shari'a an cuce ta. Ta ce ɗan uwan Yusuf da suka zo gida da daddare suna kuka an cuce su ne? Kuka ba zai zama aunin an cuci mutum ba. Akwai mai yin kuka da gangan don ya kwaci haƙƙin wani, akwai mai kuka don ya kwaci haƙƙinsa. Wajawu ala qamisi bidamin kazibin, kuma suka zo da rigar tana haɗe, rigar suka kawo ta tare da jini, sun sa mata jini, bidamin kazibin, wato jini na ƙarya. A nan akwai a cikin kistoshin ‘Ya'yan annabi Yaqubu da Yusufu cewa su annabawa ne, da kuma maganganun da suke faruwa da irin ayyukan da suke faruwa, akwai abun izina a ciki. Shi dai malamai sun ce waɗannan mutane 12 nan dukansu annabawa ne, wato su asbat, domin Qur'ani yakan lissafa su, in an yi imani da annabawa, in an zo kansu a ce da jikoki. To cewa da jikoki ɗin nan to yana nuna cewa su annabawa ne su guda 12 nan, jikokin Ishaq, wato jikokin Ibrahim, ‘ya'yan annabi Yaqub. Kuma a da ashara kaukaban yana nuna cewa su annabawa ne. To amma abubuwan da suke faruwa, neman kashe ɗan uwansu da yi masa hasada da sai da shi da dukansa da kuma kawo labarin da ba na gaskiya ba, a zuba jini a riga a ce jinin mutumin ne, ba kuma gaskiya ne ba, wayannan abubuwa duk ba su dace da annabawa ba. Saboda haka su ba annabawa ba ne, in ji wasu malamai. Aka ce to ya za ku yi da waɗannan ayoyi? Qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbadi. Kace eh, to ai lasbadi ba ayyana ba. Ai Annabi Ibrahim, dukkan annabawa jikokin Annabi Ibrahim ne. Wato lissafin ne ya zo ya tsaka ce da jikokinsa, jikokin Annabi Ibrahim, ba wai ana nufin ta'ayinin ƴaƴan annabi Yaqub ba ne. To kowa dai ya jawo nasa nassi don ya kuɓutar da kansa. To amma abin da yake tabbata dai, wasu malamai sun ce yana yiwuwa mutanen da za a mai da su annabawa kamun annabcin suna iya aikata wani abu wanda ba daidai ba kamun annabci, amma bayan annabci ba sa iyawa. To a nan bidamin kazib, sun zo da jini na ƙarya, shi ko ƙarya ya koru ga annabawa. To akan wannan ƙaulin waɗansu malamai da suke cewa sai bayan annabci ne hukuncin yake tashi, to yanzu dai ba a naɗa su ba tukuna, ashe iya yi tun doka ba ta sauka ba, an naɗa su annabawa ɗin. To a nan a annabi Adam ma Ubangiji ya ce wa sai Adamu rabbahu faghawi. Shi da Adam ba a shakkan annabcinsa, domin shi ne annabin Allah mursali na farko, domin shi ne annabin ƴaƴansa. Ba yadda za a yi waɗansu bauta wa Allah ba tare daga Allah ba. Shari'a ko ba ta zuwa hannun kowane mutum sai annabi mursali. Saboda haka annabi Adam annabi ne mursali ne zuwa ƴaƴansa. To amma an ce wa sai Adamu rabbahu faghawi, nan ku an ce wa jawo ala qamisi bidamin kadhib. Mu aqidar mu musulmi, annabawa ba sa sabon Allah, kuma Qur'ani duk abin da ka gane ciki kuma gaskiya ne. To ya za a yi da irin waɗannan? Yadda za a yi da su, ai Allah ne yake magana. Duk Allah in yana magana, magana kowa ajiye ta ake yi. Ana ganin mutane ofis ne kawai yake haɗa mutum da mutum. Idan ya zama ofisansa, halin inspector ya kawo bincike, sai kwamishina ya duba ya duba, ce kai haka ake aikin police a garinku? Mutum banza, ta suka wani wuri. Ce rake da sa ina da jawabi, ce ban san jawabin ka, tafi wani wuri, mutum banza. Da ya faɗi haka sai ya sa kiran wani kofur, ce kira mutum banzan can. Allah kofur in ya je wajen inspector zai ce mutum banza ana kira? Sai ce ranka ya daɗe sa ana kira ko? To mu tsakaninmu da annaba ranka ya daɗe sa. Abinda Allah ya faɗi duka shi ya faɗi, mu ban faɗa ba. Kuma bayinsa ne, shi ya girmama su, shi ya ba su wannan isma tsakaninsa shi da su. Allah yakan cewa annabi Muhammad fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin, balle wani annabi. Bayin Allah ne, shi yadda Allah ga dama. Amma mu linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, yadda Allah ya faɗa kenan. In mun zo sai mu maimaita. Sai mu yana cewa idan ka zo a sai Adamu rabbahu fa kai sauri ka ce su mace rabbu, kai sauri ka ce sun mace rabbu fa taba alaihi wahadi. Saboda haka wayannan abubuwa duk ba za su hana su zama annabawa ba, tsakaninsu da Allah ne. Allah ne yake magana a nan, shi Allah yana magana, wani ba zai magana ba. Wa jawa la kamin su bidamin kabir qala bal sawwarat lakum anfusukum amran. Annabi Yaqub ya ce ni dai a lurata, a gani na, a ganewa na, akwai dai abun da ku kuka shirya wanda ranku ta raya muku, amma ba wai kura ta ci su ba. Fa sabrun jamil, dai ba zan ce komai ba sai haƙuri tsakanina da Allah. Abin da yasa yake fa sabrun jamilun, to ya zai yi yanzu ya tashi yana tsoho ya shiga daji neman Yusufu ne? Ko Ko ya hayo wasu mutane ga ƴan uwansa ne suka yi masa, ko ya tona asirin su ƴaƴansa sun halakar da ɗan uwansu, banda saurin jami'in ba abin da zai yi. Shi na yi haƙuri, wallahu almusta'an wala ma tasifun. Allah shine abun neman taimako. Wayannan abubuwa duk na barwa Allah, ina neman taimako na daga wurin Allah. Can ƙarshe zai ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Abin da ya faru kenan. Wayannan ayoyi duk suna koya wa mutane zaman duniya. Kai uban mutane ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi. Allah ya rahama wa uba wanda ya taimaki ƴaƴansa yi masa biyayya, banda zagi tsakaninka da ƴaƴanka, banda fishi, banda dora musu abin da ba za su iya ba. A'a, ka tafi da su a hankali a hankali su ji daɗi yi maka biyayya. Kuma kar ka nuna wani kana son wani a cikin su balle ka haɗa su gaba, ƴaƴanka ne. Kowanne ka kana wani sahabi ya kawo ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam Nu'man ibn Bashir ya ce ga wannan na ba ɗana kyauta, Annabi kai shaida, sai ya ce duk ƴaƴanka ka ba su? Yace a'a, shi kaɗai ce ashhadu ala hadha ghairi. To wannan shaida ta zalunci sai dai ka gaya wani ba ni ba, in dai ba duk ƴaƴanka ne ka ba ba shi kaɗai ka ba, to ka sa wani shaida, ni ba zan yi shaida ba. Ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakanin ƴaƴanku. Sai dai wasu abubuwa da sukan faru, wani ba lafiya, ba za ta duk kuɗin da ka kashe na magani ƴaƴanka ma duk sai ka kashe musu irin wannan kuɗin ba. Ko wani yana makaranta, ba za kana biyan kuɗin makaranta, ba za ta to duk ƴaƴanka in dai ka ware wannan kuɗin ka aika ƴaƴanka duk sai ka ba su ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kana nuna wa kuma su ƴan uwa kada su cuci wani daga cikin ɗan uwansu. In sun cuce shi Allah zai ɗaga shi ya mai da su ƙarƙashin sa, ina in sun cuce shi. Nan duk ana mana koyarwa ne da ƴaƴanmu da iyayenmu da ƴan uwanmu. Duk Qur'ani na koya mana yadda za mu zauna lafiya, la darara la dirara, kar mutum ya yarda a cuci shi kuma ya cuci wani. Wallahu almusta'an ala ma tasifun.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Ina mai shiga musulunci? Kai haka da hannunka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa ka ce ka yarda ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah kaɗai wanda ya halitta sama da ƙasa ya komai kowa, shi kaɗai ne ubangijin ba tare da kowa ba da abokin tarayya. Kuma kace ka tabbata ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addinin da muke na Islam. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda kowace mace in ta yi ciki ba mijinta ne yake mata jinjiri a cikin ba, ba rai ba, Allah ne ke kera jinjirin ya sa masa rai. To haka Allah ya kera Isa a cikin Maryamu ya sa masa rai. Allah ba uban kowa ba ne, ubangijin kowa ne. Ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ka da duk abin da ka faɗi. To na maka murna, kace alhamdulillah ka zama musulmi, duk ƴan uwanka, duk musulmin duniya ƴan uwanka ne. Abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka. Za ka yi sallah biyar, za ka je ka wanka ka soma sallah. Kullum akwai sallah biyar. Yanzu ba bace rana ta faɗi sai kai niyya da dai za mu ƙara azumin wannan wata tare da kai. Allah baka dukiya ka yi zakka, Allah baka dama ka je haji, ba babu cin naman alade, ba shan giya, duk abubuwan da musulmi ba sa yi ba za ka yi ba tun daga yau. Muna maka murna ƙwarai da gaske, Allah sa ka riƙe, Allah ya amfane ka da shi. Menene sunanka na da? Ima. Yanzu ne wani suna kake so? Na? Shehu, Shehu Ibrahim ko Shehu Usmanu ko Shehu, duk shehun da kake so da Shehu, Shehu dai wato laƙabi ne akan shi kenan. Sunanka Shehu Ibrahim. Muna maka murna, ka ji ko? Madalla, alhamdulillah, alhamdulillah. Ku ba shi abin yin ciwa. Ungo ka je ka yi tagowa da wannan abin sallah, ba wai don baka da shi ba ne, muna maka murna ne muka baka wannan. Wallahu almusta'an ala ma tasifun. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Da suka jefa shi a rijiya, maganan wasu masu tafsiri sun ce bayan kwana 3 sai matafiya suka biyo bakin rijiyar, kuma suka zago suka gani ake yi. Waɗansu masu tafsiri suka ce a'a, da suka jefa shi a rijiya suka koma waje ɗaya suna cin abinci, sai ga fatake Sun zo, da suka zo suka turo mai ɗiban ruwa, da ya leƙa cikin rijiya ya miƙa guga, sai Annabi Yusuf sai ya kama guga ya riƙe, ya kama ya riƙe, sai ya leƙa shi mai jan ruwan sai ya leƙa sai ya ga mutum ne, sai ce ya bushire ya haza gulam, a'a yau ga murna murna, yau ga murna, yau fa ga murna, na tsinci yaro a cikin rijiya. Sai ya fito da shi, da ya fito da shi maza maza ƴan uwansa suka ce wannan fa kayan sayarwa ne, wa asarruhu bida'a, wannan fa ba tsintuwa ba ne fa kayan, wato bawan mu ne ya gudu muka biyo shi ya zo ya fada cikin rijiya, saboda haka ba tsintuwa kai ba kayan sayarwa ne, wa asarruhu bida'atan kayan sayarwa ne. Shi ko Annabi Yusuf Allah ya sa masa baki, ya rufe bakinsa kada ya ce shi dan uwan waɗannan ne, a bar shi ya zama bawa din ya fi sauƙi. Wa sarru bida'a wallahi alima ya'malu wa sharau bi samanin bakhsin. To tun da yake kayan sayarwa ne, nawa za ku sayar mana, nawa za ku sayar mini, in ji mai tsintuwa. Shikenan sai suka sayar mai ƴan kuɗi kaɗan da rahima ma'aduda, wato ƴan dirhamomi. A ƙa'idar su in dirhami ya kai 40 to aunawa ake da sikeli, amma in bai kai ba lissafa ake 1 2 3 4 5, to sai ya zama ba su kai 40 a nemi sikeli. Wato ƴan sululluka ne guda 22 suka sai da Sayyidina Yusuf. Da shi kenan sai aka tafi da shi wa sharau bi sanin baksin da ƴan kuɗi ƴan kaɗan, da rahima ƴan kuɗi ne madudatin ƙidayayyu, da maduda. Wa kanu fi min az-zahidin, su ƴan uwan nasa sai suka zama sun ƙi sun guje masa kamar uwansu ba, kuma kuɗin ma da suka karɓa sai suka rasa yadda za su yi da kuɗin.
وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Sai suka sai da shi su ƴan uwan nasa da ƴan kuɗi ƴan kaɗan gidayayyun sululluka, wa kanu fi min az-zahidin, suka zamo dai sun guje masa.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Da suka tafi da shi su mutanen Madiyana ne, za su tafi Misra, suka sauka suna neman ruwa, suka turo mai ɗaukar ruwan ya zo ya tsinci shi Yusuf ɗin aka saye shi, sai suka wuce da shi Misra suka je suka sai da shi. Da Misra kam tsada, domin kowa ya zo ya gani in ya sa kuɗi wani in ya zo sai ya ƙara, sai da aka saye shi da kuɗi da yawa. Wa qala allazi ishtarahu min Misra, da ya gagara sai dai fada kenan, sai wazirin Rayyan, wato Kitfir, wazirin Rayyan, sai ya zo ya saye shi da kuɗi da tsada ɗin. Shi ne wazirin gari mai gudanar da dukkan na mulki, wato kamar prime minister shi mai ƙasar kenan, komai da komai shi ke yi, sai ya saye shi. Wa qala allazi ishtarahu min Misra limra'atihi, da ya saye shi aka je Misra da shi, da aka je Misra da shi ya saye shi, shi mai mulkin da ya saye shi sai ya gaya matarsa, a ki girmama wannan mutum, akrimi maswahu, ma'ana akrimihi, ki girmama matsayin wannan mutum, ki girmama mazaunin wannan mutum, ki kula mini da shi. An yanfa'ana, muna ƙaunan wannan mutum, in ya ƙaru zai amfane mu, aunar ta kizahu waladan, ko ma mu ‘yantar da shi mu ce wannan ya fi ƙarfin mu ce bawan mu ne, mu ‘yantar da shi kawai mu ce ɗan mu ne. A ki girmama wurin zamansa, ki kyauta masa. A wa kazalika makkanna li Yusuf lardi, yadda nan mun tseratar da Annabi Yusuf daga hannun ƴan uwansa, mun fito da shi daga rijiya bai mutu ba, muka ɗauko shi muka kawo shi Misra. Misra ma ba a bari wani talaka ya saye shi ba saboda an tsadar da kuɗinsa, sai basarake ne ya saye shi. To daga nan ne sai fa Muka ba Yusuf dama ya shigo fada kenan ta hanyar yana bawa, bawan wazirin sarki Rayyanu. Makkanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith. Mun ba shi wannan dama ne don mu sanar da shi ilmomi na fassarar mafarki da ilmomi na addini. Wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith wallahu ghalibun ala amrihi. Shi Allah in yana son yayi wani abu to ba wanda ya isa ce zai hana shi abin da zai yin nan. Ba dai yayi mafarki da ƴan uwansa sun masa sujada ba a cikin taurari guda 11 da rana da wata. To ai ba wanda ya sai kashe shi tun yana ƙarami bai kai wannan matsayi an zo an masa sujada ba. Allah in ya sa abu wanda zai yi shi ba wanda zai hana shi yin sa. Kowane labari na Allah, shi Allah ghalibun mai rinjaye ne ala amrihi, ba wanda zai hana shi zartar da abin da yake so ya zartar. Walakin na aksaran nasi, amma yawancin mutane la ya'lamuna, ba san haka ba. Yadda Allah duk ke nufi sai yayi. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Duk abin da ya ga dama kawai shi abin ya zama ne sai ya zama.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Da ya kai ƙarfinsa, ya zauna a Misira ya kai ƙarfinsa, idan an tsinto shi a rijiya yana da shekara 12 ne, to ya zauna gidan waziri kenan shekara 18 tare da zaman kurkuku. Sannan yana da shekara 30 aka naɗa shi wazirin gari, shi sarkin ya mutu, Yusuf yana da shekara 33 aka naɗa shi. Shi ke tafi da mulkin Misira sai da ya kai har shekara 120 yana na rayuwarsa, lokacin da zai roƙi Allah yana wajen Allah, rabbi qad ataytani min mulki. To walamma balaga ashuddahu atina hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Da ya kai matsayin isan ƙarfinsa, wato bulugul ashuddi kenan. A shi ɗan adam Allah ya shirya masa bakwai bakwai, bakwai bakwai sau tara, shi ya fi yawan rayuwar mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bakwai sau tara shine shekarun annabi din, wato zaddasun kenan ko 63, bakwai sau tara yawanci kenan. To amma ga yadda yake jera matafiyar ɗan adam ɗin, to bakwai sau tara ɗin nan in ya kai rabi, wato bakwai sau huɗu da rabi kenan, to ya kai matuƙan ƙarfinsa. Bakwai sau huɗu da rabi sauka ne. Saboda haka in ya kai wannan shekaru bakwai sau huɗu da rabi shine dazhakun shekara 28. To in ya ƙara shekara ɗaya to ya shiga matsayin kenan, zai ya isa balaga ashuddahu, wato shekara 29 dai, in ya kai 29 zuwa 30 zuwa 33, ya kai ƙarfinsa kenan, har zuwa 35. Shi ɗan adam haka ake jera tafiyarsa, matafiyarsa. Na farko, kamar yadda ɗabi'o'in ɗan adam yake, idan an haife shi tukunna sai Allah ya kawo wani jarraba, sai ya fito wa mutane da suma kamar biri. In ya kwana 7 sai a aske suman nan a sa masa sunan ɗan adam, ba biri ba ne, mutum ne. Sunansa ma Abdullahi ko Muhammadu ko Abdurrahman ko ga sunaye dai irin na mutanen kirki. To daga nan yana nan tare da halin birin nan har ya soma rarrafe, sai ya soma zubar da abubuwa, soma kifar da abubuwa, riƙa ɓanna. Dama da halin birin ya zo, an dai cire suma ne amma halin birin yana jikinsa. To da shi zai tashi har ya kai shekara 7. Shi biri ne, banda ɓanna ba abin da yake sha'awa, shi ɗan adam. To ana nan idan ya kai shekara 7, annabi ya ce dama kowane musulmi ya samu ɗansa ko ƴarsa ya kai shekara 7 to ya sa shi sallah dole, amma ba duka. Sai ya kai shekara 10 soma duka. To shekara 7 ɗin nan ya soma sallah, shekara 7 ɗin nan yana biri, yana biri, yana mutum, to ɓannarsa za ta fita mutum kenan. Kamar in an ce ya zo mutum, to kuma sai shekara 7 ta gaba wanda za ta ba shekara 14. Shekara 14 nan an sa shi makaranta a cikin shekara 7 ɗin nan ya zama ya san addini, ya duniya, ya san yadda ake zama da Allah, Ya san yadda ake zama da bayin Allah shekara 14. To muna da yara ba su kai shekara 14 ba, sun haddace Qur'ani, sun karatun ilimi. Shekara 14 nan in mace ce ta isa ta zama uwar gida. To da ba a cire wancan riga na kare ba, na biri ba, to na kare ne zai shigo cikin bakwai na biyu ya hada da halin biri. Halin biri dai ɓanna, kowane irin ɓanna. Halin kare ko menene? Halin kare yawon banza, yawon sata, rashin kunya, tsokanan faɗa, cin mutuncin masu mutunci, kin baƙi, to irin waɗannan halayen kare kenan shekara 7 na gaba. Idan ya haɗa da halayen biri, shi mutum ne, biri ne, ya fi mutum, ya fi biri ɓanna ke biri. In ya haɗa da halin kare, ga halin biri ga halin kare, shi mutum ne, kowane mutum zai iya zagi, zai zagi annabawa, zai zagi waliyai, har ya zagi Allah ma da kansa saboda rashin kunya. To ya haɗa waɗannan halaye ba a cire ba, to sai ya zarce bakwai na uku jaki zai zama. Jaki shi kuma ai gara biri, gara biri, gara kare da jaki. Shi jaki, kare ya san mai shi, ya san ma abokin mai shi, ya san dukiyar mai shi, zai kiyaye. Amma jaki bai damu, bai san kowa ba, shi bai san mai shi ba, bai san gidansu yadda kare ya sani. Shi jaki nuna ƙarfi, halinsa kenan, nuna ƙarfi da wauta da rashin sanin ya kamata, da rashin sanin gidansu, rashin sanin mai kyauta masa, da kuma yin jima'i a gaban mutane, da kuma nuna zakarinsa yana kirari da shi, ba wanda yake da zakari irin wannan a gaban jama'a. Kuma in ya tashi wanka, ya wanka da toka. To in mutum ya haɗa waɗannan halaye, shi biri a shekara 7 na farko, shi kare ne a shekara 7 na biyu, shi jaki ne a shekara 7 ta uku. To in ya haɗa waɗannan halaye, duk sharrin da yake faruwa a duniya, mutumin da ba a cire wannan halaye guda uku a jikinsa ba ne, su ne suke yi. Su ne suke zagin waliyai, suke zagin annabawa, suke zagin sahabbai, suke zagin matan manzon Allah, suke zagin annabawa ma gaba ɗaya, na ce ma anta illa basharun misluna, har Allah ma a zage shi ake babu shi. To su ne suke wannan, su ne suke terrorist, su ne suke fashi da makami, su ne duk sharri su suke yi. To amma an cire halin biri a shekara na 7, an sa shi sallah, ya zama ɗan adam mutumin kirki mai sallah gaban Allah. Shekara ta 7 na biyu an koya masa ilimin addini da ilimin duniya, ya zama mutumin kirki, hankalinsa ya zama shigowa jikinsa. A shekara 7 ta gaba ta uku zai zama jagora ne a harkar duniya da harkar lahira. Su Suyuɗin nan duk sun wallafa talifansu na tafsiri tun ba su kai shekara 20 ba, Suyuɗi kenan. Sai Ibrahim ya wallafa wani littafi mai ban mamaki ana kiransa Ruhul Adabi, shekararsa 21, yana ce wa libani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Har yanzu littafin abun nunawa ne a duniya gaba 21. To daga nan idan ya kai shekara 21 nan sau ɗaya, to daga nan sai a sake shirya wasu shekara 21, kuma ya dinga tafiya kenan, ya dinga tafiya kenan. Amma in ya zo bawan Allah daga wannan wuri, to har ya gama shekarun rayuwarsa mutumin kirki zai zama. Ya kai shekara 21 sau huɗu da rabi, to ya kai ƙarfinsa kenan. In zamanin annabci ne ma ya kai a naɗa shi annabi. To wannan shine balaga shuddahu. Yayin da Annabi Yusuf ya gama ƙarfin jikinsa da ƙarfin hankalinsa da ƙarfin ya cika, ataynahu, sai muka bashi hukuman wa ilman, muka bashi annabci da manzanci da ilimi wanda suka dace da annabawa da manzanni. Atina hukuman wa ilman, hukuman hukunci wanda ya shafi halitta, ilman kuma ilimin da ya shafi sifofin Allah da sunaye, hukuman wa ilman. Wa kazalika najzil muhsinin, duk wanda ya tsaya ya gyara kansa ko kuma aka gyara shi tun shekara 7 na farko, ba bar shi yana biri ba, aka gyara shi shekara 7 na biyu kare ba, aka gyara shi shekara 7 na uku ba bar shi ya zama jaki ba, ya zama mai ibada, mai ilimi, jagora. To duk wanda ya zama haka, haka za mu saka masa. Wa kazalika najzil muhsinin, haka muke saka mutanen kirki masu gyaran zuciyarsu, masu gyaran ayyukansu.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Wa'ancan dabbobi da muka ambata guda uku, da biri da kare da jaki, dabba ta farko cikin dukkan dabbobi ba mai kama da mutum irinta. Amma idan mutum ya jefar da mutuncinsa, ya lalace, ya ki aikata mutunci halin kirki, sai Allah ya faɗa da shi ce, da dai na yi ka mutum, amma tun da ka zama mutum banza, je ka na mai da kai biri, kunu qiradatan khasi'in, na mai da kai biri lalatacce. Idan kuma ya yi karatun, ya ki aiki da karatun, ya wuce mutum kawai, a malami ne amma bai aiki da iliminsa ba. To sai Allah ya ce masa, to da dai kai mutum ne malami, to amma yanzu mun yi faɗa da kai, na mai da kai kare. Fa masaluhu ka masalil kalbi in ta'mil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Idan kuma ilimin ya zama babban malami amma bataccen malami mai ɓadda mutane, sai Allah ce, Allah sarki, da kai mutum ne malami mai kayan littafi, mai kayan ilimi, mai amfanar da jama'a, tun da kake aiki da iliminka kana ɓadda mutane, yanzu na mai da kai jaki, iliminka bai maka amfani ba. Masal himeri yamilu asfaran bisa masal qawmin ladina kazzabu bi ayatillah. Shi jaki in ya ɗauki hatsi aka je zango a ɗiba masa ya ɗan taba ko wake, amma in ya ɗauki littafi ya ji nauyi aka je zango, in an cikin littafi me za a bashi? Ba komi. Da haka babban malami in ya zama mutum mai ɓadda mutane, ya zama jaki kenan yake yin kayan littafi. Duka Allah ya mana wa'azi da waɗannan abubuwa ne don kada mu lalata kanmu bayan Allah ya ba mu daraja, ya ce walaqad karramna bani adama. Wa rawadatu allati wa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hita lak qala ma'adha Allah innahu nafsi innahu la yuflihu zalimun. To wannan matar mutumin nan da ya sayi Annabi Yusuf, ana nan, ana nan, Annabi Yusuf wani mutum ne kyakkyawa wanda manzon Allah da kansa ya masa kirarin kyau. Wanda annabi ya tafi Isra'i da Mira dare, ya ce ya tadda Annabi Adam a sama ta farko, kuma haka yake. Ya tadda Annabi Yahaya da Annabi Isa a sama ta biyu, ya tadda Annabi Yusuf a sama ta uku. Kai, wannan mutum da kyau yake, wannan an ba shi rabin kyau. Wato ma'anan an ba shi rabin kyau, yana da abin fisga amma bai da abin tu ba, akwai jamala ba jalala. Manzo Allah ya fi shi kyau, amma mata ba sa iya faɗa mata. In sun hango shi kyakkyawan mutum da sun zo kusa sai su ji kamar manganeti ya tura su baya saboda tsoron jalalarsa. To shi wannan aka bashi su, aka bashi rabin kyau mai fisga ba mai turewa. Saboda haka ne suke faɗa abin turewa, ba jalala, akwai jamala. Shi kuma manzo Allah ga jalala, ga jamala, ga kamala, sallallahu alaihi wasallam. To matar sai ta zama tana neman sa da lalata. Saboda haka ne masu neman ma'aikata, idan mutum zai nemi boyi, to in kyakkyawan mutum ya zo, mummunan mutum ya zo, ina baka shawara ka ɗauki mummunan. Idan za ka nemi direba wanda zai riƙa kaiwa hajiya anguwa, wannan kyakkyawa ne, wannan mummuna ne, to ka sa mummunan ya kai hajiya. In mai gadi kake nema, ga kyakkyawa ga mummuna, to ɗauki mummunan. In mai gadi na kake nema, ga kyakkyawa ga mummuna, in da gidanka da mata, to ɗauki mummunan. In mai wanke-wanke kake nema, ga kyakkyawa ga mummuna cikin gidanka, to ɗauki mummuna. Haka in kana neman kuku, ɗauki mummuna. In ba haka ba, wata hatsari zai faru. Warawadatu allati fi baiti an nafsi. Wannan mutumin da ya kawo shi ya ce a kyautata zamansa, a kula da shi. To ita mai kulawan da shi har kulawa ta inda mai gida yake so, ta kula da shi matuƙar kulawa, har tana jansa. Wata rana sai ta shirya shimfiɗa mai kyau, ta yi gini, ta sa, tun da sarauniya ce, ta sa aka mata wani gini mai maki. Ta kira miji, zo ka duba ka ga gini na, sabon gini da na yi a cikin gidan. Da mijin ya shiga, ya ce ki sa masa suna Baitu Surur. Ta ce na sa masa Baitu Surur. To ana nan sai watan Yusuf ya shigo, ya shigo ta rufe ƙofa, ya sake shigowa gaba ta rufe ƙofa, sai da aka rufe ƙofofi. Sai ta shirya shimfiɗa, ta dama wannan na shirya domin ka ne. Sai ta kwanta, sai ta rigingine, sai ta jashi, ta ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ma'azallah, shine ma'ana a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Yaya zan sabi Ubangiji wanda ya halicce ni? Yaya zan sabi Ubangiji na wanda ya saye ni, ya ce ki kula da ni, na ci amana sa kenan, na yi masa ni ba zan yi wannan ba. Sai ya tashi, sai tana ja yana ja, tana ja yana ja, sai ya ruga, sai ta bi shi. Sai Allah ya buɗe masa ƙofofi, ko sai ga mai gida yana zaune a ƙofar gida. Sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabu alim. Sai ta ce ranka dare, mutumin da yake ya nemi matarka da aikin banza, me ya kamata a yi masa?
In ba ɗauri ko duka ba, domin tana tsoron kada ya amsa ce sai kisa. Ita ta yi tambaya ta ba da amsa. Ma jaza man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Sakamakon wanda ya nemi ya aikin banza da matarka, ai sakamakon wannan mutum sai dai a sa shi a kurkuku ko a yi masa duka mai wahala. Tana tsoron kada ya amsa cewa ya kamata a kashe shi. To shikenan za mu shiga. To da aka yi haka sai Annabi Yusuf ya ce, a wallahi ita ta neme ni ina ki, tana nema na ina ki, tana nema na ina ki. To da ta faɗi haka sai aka samu shaida, aka ce akwai wani jinjiri wanda ba a lura da shi ba saboda kankantarsa, sai ya ba da shaida, ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Magana da nake faɗan nan ku lura ku gani, rigarsa ta kece, in ta kece ta baya, in ta kece ta gaba, abinda ta faɗa gaskiya ne, faɗa mata ne suna faɗa har ta keta masa riga ta gaba. In ko rigar ta kece ta baya, to yana gudu ne tana neman ta kamo shi, ta kama rigar ta keta ta baya. Sarki ya ce a kawo riga mu gani, waziri ya ce a kawo riga mu gani. Aka daga riga sai aka ga riga ta kece ta baya, aka ce yaro mai shaida ya. Sai shi ainihin waziri ya ce, Yusuf, dan Allah ina roƙon ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, kar kowa ya ji wannan magana, dan Allah ka yi haƙuri, ke kuma uwar gida kin yi laifi, kin yi laifi, kin yi abin kunya, kuma ke ma kar ki faɗa kowa, kar kowa ya ji, ke kika yi kuskure, ke kika yi laifi, amma kar ki faɗa kowa, kai kuma kada ranka ya ɓaci, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, an ɓata maka suna, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To shine daga mata sai suka ji wannan labari, sai suka sata a waƙa, suka sata a waƙa a gari, eh, matar mai girma tana neman bawanta, za ta yi lalata da shi saboda ya faɗa mata a zuci ne, ya shiga cikin zuciya. Suka yi ta waƙa, suka yi ta waƙa. Kiran nan sai ta kira dina, wa'annan matan masu waƙa a garin. Kira dina, sai tana so a fere mata lemo na kayan dina din, sai ta haɗa wa Yusuf ado. To Allah ka fito ka ga min da matan nan masu wanda na kira su dina. Sai Annabi Yusuf ya fito da adonsa, da ya zo ya tsaya gaban sannunku sannunku, sai suka yi ta kallo suna yanke hannunsu, suna tsammanin lemun ne suke, suna yanke hannun, suna tsammanin lemun ne suke yankewa. To sai ya kuke yanke hannunku, in ji matar. A wallahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. Wanda muka ganin ba mu taɓa ganin irinsa ba, wannan ba mutum ba ne, kai wannan mala'ika cikin mala'iku ma sai da aka zaɓo. Sai to gashi nan ku ne kuke min waƙa wai na gashi rana ɗaya kuka gan shi gashi kun yanke hannunku, balle ni wanda ke tare shi a gida ɗaya. Da zalikun allazi lumtunani fi, abin da yasa kuke min waƙa kenan, kun gan shi sau ɗaya kun yanke, wallahi wallahi kai kar ka yadda ka saba mata, kar ka yadda ka saba mata. To sai labari ya daidaita gari, kowace mace in mijinta zai je wajen ta, da Allah ni da na ga Yusuf me za ka gaya min, ni da na ga Yusuf me za ka gaya min? Sai yazo aka sa masa bakin jini a gari. In mace mijinta zai je wajen ta, Allah ni da na ga Yusuf me za ka gaya min, ni da na ga Yusuf me za ka gaya min? To sai ya bakin jini ya sa kansa, sai ya roki Allah, ya ce Allah abin da matan nan ta roƙa dai, rabbi sina habbu ilayhi ma tuni ilai, ni dai da a ce na yi lalata gara in shiga kurkuku, Allah ina roƙon ka sani kurkuku. To cewa ina roƙon Allah sa shi kurkuku ɗin nan, da ya faɗi yadda baban inna ma ashku basi huzna ila Allah wa alamu min Allah ma la ta'lamuna, da Allah sai ya fita da shi ta wata hanya ya kwantar da waɗannan fitinu na soyayya da jaraba. Amma sai ce yana son kurkuku, sai Allah ya sa shi kurkuku din, ya je saboda ya ƙara ƙarfinsa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin kogon dutse wata 6 kamun ya karɓi Alqur'ani, shi kuma ya zauna cikin kurkuku shekaru kamun ya karɓi wannan aika ya tafiyar da shi. To shine za mu karanta nan gaba. Duk wannan Allah yana karantar da mu ne.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Lokacin faɗin na rigingine, hakika ita kan lokacin nan himmanta duk na kan Yusuf ne, lalle ya zo ya kwanta mata, abin da take so kenan. Shi ko Yusuf waɗannan irin maganganu da wannan irin mummunan kwanciya ba dan dai shi Yusuf ne ba, laula an ra'e burhan rabbi la hamma biha, ba dan dai shi Yusuf ne ba Annabin Allah ne, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, wani ne shi ma da abin da take su da yayi mata. Amma ina, ai inna min ibadina al-mukhlasin. Yusuf yana daga cikin bayinmu wanda shedan da kansa ya ce zai ɓadda dukkan mutane illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya ce dukkan ƴan adam sai ya ɓadda su, amma banda bayin Allah mutanen kirki irin su Yusuf. Wane shi shedan? Da wani ne ba Yusuf ba, shi ma da ya yi himmatu, da ya damu akan abin da take so a yi masa inda ya yi mata. Amma Yusuf ne ba wani ba ne, shi ko yana da cikin bayinmu tsarkakakku wanda ko shedan da kansa ya ce la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Zan ɓadda duk ƴan adam sai dai bayinka na gargari manya irin su Yusuf din kenan. Anan ne idan an ga wasu maganganun banza a cikin wasu littattafai, to a zubar da maganganun banza ɗin. Mai magana dai ko ya zama bawan Allah mai gaskata Allah, ko ya zama bawan shaidan mai gaskata shaidan. Allah dai ya ce ya kiyaye Yusufu, irinsa baya irin wannan mummunan aiki, yana daga cikin manyan bayin Allah tsarkakakku zaɓaɓɓu, in ji Allah ɗin. To in kai bawan Allah ne sai ya gaskata Allah kenan. In kai bawan shaidan ne, to shaidan ya ce la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Sai kada dukkan ƴan adam gaba ɗaya sai dai manyan Allah zaɓaɓɓu irin su Yusuf. Shaidan ma ya ce ba zai iya da shi ba. In ba ka gaskata Allah ba, ai gara ka gaskata shaidan mai gidanka. To shi dai Yusuf bai yi komai da wannan mace ba, shi dai ya ruga a guje, ta bi shi a guje, ta rigarsa ta kece, yaro ya yi masa shaida, mijinta ya yi masa shaida, ya ce dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ke kuma ke kika yi laifi, ke kuma ke kika yi laifi. Mijin ya nuna ya gane laifinta kenan. Allah kuma ya tsarkake shi ba, shaidan ma ya ce ba iyawa da irin waɗannan mutane. Walaqad hammat bi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi. Kazalika, yadda ka ji maganan dai haka take, li nasrifa anhu su'a, mun kiyaye shi ne don mu shiga tsakaninsa da dukkan mummunan abu, wal fahsha, da dukkan abubuwa marasa kyau na zinace zinace. Manyan bayin Allah ba sa kusa da wannan ko kusa. Mu'minai ma ana ce musu wala taqrabu zina, balle annabawa. Ko innahu shi Yusuf min ibadina al-mukhlasin, yana daga cikin manyan bayin mu zababbu waɗanda suke ba sa sabon Allah, ma'asumai.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Sai suka rige rige wajen ƙofa, Yusuf yana gaba tana bi a guje. Wannan kofofin da ta rufe duk a buɗe wa Yusuf, sai ya fita. Ya fita tana bin sa, bayan ta keta masa riga, za ta kama shi, sai ga mai gida yana zaune. Da ganin mai gida suna a guje suna gudu, Yusuf na gaba tana bi, sai ta fara yin magana. Ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Menene sakamakon wanda ya nemi yin lalata da iyalinka? Wannan mutum maganinsa sai dai a sashi a kurkuku ko ai masa azaba mai wulakanci.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت هو من الكاذبين. Da suka ruga a guje suka fito din, da ta faɗi haka din, Yusuf ya ce a'a, hiya rawadatni an nafsi, wallahi ita ce ta na ban yadda ba, wallahi ita ce ta nema na ban yadda ba. Hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha, sai mai shaida daga cikin mutanenta, ba ma mutanen Yusuf ce, yadda Yusuf waɗannan shine gaskiya, amma ga abun nunawa, rigarsa ta kece wajen ko a duba a gani, in rigar ta kece a gaba ne yana neman ya faɗa mata ne ta keta masa riga, in ko rigar ta kece ta baya ne to yana neman ya gudu ne tana bin sa za ta kamo shi ta keta masa riga ta baya.
Sai aka duba aka ga riga ta baya, wato Yusuf ya samu gaskiya kenan, Zaliha ta samu ƙarya.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت ومن الصادقين.
In kana qamisu qudda min duburin fa kadhabat huwa min as-sadiqin. In ko aka ga riga ta kece ta baya ne, to ita uwar gida ita ta yi ƙarya. Shi Annabi Yusuf wa huwa min as-sadiqina, shine mai gaskiya, wato shari'a kenan. An gabatar da maganar wanda yayi da'awa, wanda ya ƙarya, sai da aka nuna cewa a duba a gani in riga ta kece ta gaba, to Yusuf shine ba shi da gaskiya, zai faɗa mata kenan ta keta masa riga, ita take da gaskiya. In ko an ga riga ta kece ta baya, to shi Yusuf shine da gaskiya, ita ce ba ta da gaskiya kenan, tana bin sa a baya ta keta masa riga. To aka fara faɗin nata hujja, aka ɓata hujjar da gaskiyarsa, wa alqi ma fi yaminik talaqaf ma sana'u.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakunna azim. Da aka ɗaga riga, waziri ya ga riga ta kece ta baya, sai waziri ya ce shaidan yaro ya tabbata, ke ce ba ki da gaskiya. Innahu, wannan irin lamari wato baya daga gare shi, yana daga cikin kaidinku ne ku mata. Inna kaida kunna azim, hakika kaidinku yana da girma. A ka'idar musulunci, idan Qur'ani ya yi hikayar wani mutum ko wata mutum ko waɗansu mutane, maganar da aka faɗa in ba je gaba an ɓata ta ba, to ita ce tabbatacciya. Da mai ba da labari ya zo ya ba Annabi Suleiman labari, wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Aka ce yani Allahu la ilaha illa rabbul arshil azim. Ai mulki da babban gado sai Allah. To kaga an kobe wancan magana kenan. Amma da aka ce inna kaida kunna azim, ba faɗi komai ba, to kenan kaidin mata ya fi na shedan, domin inna da'ifa, kaidin shedan mai rauni ne. Amma wajen mata za ka ce inna kaida kunna azim, ku kaidin kuma girma ne. Kaidin mata ya wuce na shaidan, da saboda su suna rataya ne da nafsu. Nafsu shi ko tarko yake sawa, tarko wato da mai aiki da ƙarfi da mai aiki da tarko, to ne yafi ƙarfi? Zaki mana mai karyawa da ƙarfi. To su nafsu suke aiki da ita, su shaidan, su mata. Shi kuma Iblis tarko yake kafawa, in ya biyo ta nan kaki, ya biyo ta nan kaki, ya biyo ta nan, sai ka je neman mata, a'udhu billahi, neman mata ni fasiki ne, ka je ka shagi, a'udhu billahi, ni mashagi ne, ka je ka yi sata, an yi barawo ne, ka je ka yi kaza, ni duk ta inda ya bi nan dai ka kauce, sai kawai kun gama ya bi ko ina, sai kai kai ɗin nan samun irin ka dauya, bawan Allah mutumin kirki, sai in baka yadda ka faɗa, kai ɗin nan bawan Allah kirki, ai samun irin ka a zamanin yanzu dauya, kai ɗin nan bawan Allah ne mutumin kirki, to in ka faɗa ya kama, ya samu ta inda ya kama kenan, wato kafi kowa tsoron Allah, kafi kowa ilimi, kafi kowa kiyayewa, to ka faɗa kenan. Ya taɓo nan in baka faɗa ba, ya taɓo nan, ya taɓo nan. Amma mace ita gaba da gaba da ita nan a gaba. Saboda haka ce inna kai da kunna azim. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu rashin lafiya na ajali, ba zai iya fitowa ya mutane sallah ba, sai ya ce a gaya wa Abu mutane sallah, muru Ababakrin falyusalli bin nas. Sai Ummul mu'minin Aisha tace ya Rasulullahi, Abubakar ba zai iya ba, zai tsaya yana kuka mutane. Ce ke an tuna sahibi Yusuf, ku dai ku ne mutanen da Yusuf ke faɗa, kaidin ku yana da girma, na ci a sa Abubakar ya mana sallah. To saboda haka abin tsoro ne su mata, kaidin su yana da girma ƙwarai da gaske. Inna kaida kunna azim.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusuf a'rid an hadha واستغفري ذنبك إنك كنت من الخاطئين. Yusuf, kai Yusuf, in ji mai gida, Ya ce Yusuf, don Allah ka bar wannan magana, ka kau da kai, don ba kai aka yi wannan ba, don Allah kar ka ɓata rai. Na san an nemi a ɓata sunanka ne, Allah ya kiyaye ka, wani nema bata samu wajen ka ba, shi yasa ta maka wannan kazafi. Da Allah ka yi shiru, ka kau da kai, ka bar wannan magana, ka ba kar kowa ya ji wannan magana. Yusuf arif an haza, ke kuma wastaghfir li dhanbiki, ki je ki tubo Allah akan wannan mummunan abu da ka nemi wannan bawan Allah ya miki yaki yi, to ki je ki tubo Allah. Innaki kunti min al-khadirin, ke ɗin nan ke ce daga cikin wanda suka yi kuskure, kin yi kuskure. To yasa zama a cikin damirin mazaje saboda girman kuskure, bai ce min al-khadi'ati ba, sai min al-khadi'ina saboda girman kuskure. Kamar darajar Maryam ne da aka ce wa kanat min al-qanitina, ba ce min al-qanitati ba, saboda darajar ta aka ce min al-qanitina. Ita ko saboda girman kuskuren da ta yi ne, bawanta ne, yaron gidanta ne, kuma mutumin kirki, annabin Allah, ta kare darajanta, ta kare darajar mijinta, take neman ta bata wannan bawan Allah kai, amma ko ta yi shiga cikin babban kure irin wanda ya kamata a mai da shi muzakkari. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana zuciyar mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya jikan mu, jin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman. Allah saka shi wannan mu da alheri, masu neman addu'a bukatun mu da bukatun su. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jikan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.